Jajirtacce ne, kuma ba mu taɓa samun gwamna da ya ceto jihar Zamfara cikin ƙalubale irin Matawalle ba. Dalili na kuwa na faɗan haka shine, idan ba ku manta ba, a baya ko da gwamna Muhammad Matawalle ya karɓi mulki, muna fuskanta ta jefa ƙur'anai a cikin masai. Yana karɓar wannan gwamnati bai yi kowane aiki ba sai da ya ga ya jajirce, ya yi tsaye, ya ceto jihar Zamfara da duniya baki ɗaya ta wannan hana wa'annan daƙile wannan mugun aiki da ake yi a jihar Zamfara, inda ya kafa tsaro a makarantun firamare da makarantun islamiyoyinmu, because ta nan ne ake irin samun wa'annan matsalolin. To dai a gurguje, ina son mutanen jihar Zamfara su san cewa duk abin da mutum zai yi bayan ya yi wannan, to ba ko ƙaramin mutum ba ne. Because
A can baya tana a cikin jam'iyyar YPP, kuma haɗar takara ce ta majalisar wakilai a Anka da Mafara, amma cikin iyawa Allah ta sauya sheka ta da a cikin wannan jam'iyya ta APC mai mulki a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Amma an ce waƙa da ɗaya a bakin mai tafi daɗi. Shin ko menene sunan a wannan gogaggar 'yar siyasa wadda za mu ji ta bakinta da kuma irin gwagwarmayar da aka yi ya zuwa yanzu?
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko dai suna na Hajiya Umma Lawali ES Anka, Assistant Coordinator of Human Rights, kuma ma'aji ta Save the Common Man, shugabar matan sojoji ta jihar Zamfara. Ina yi ma ɗaukacin mutanen jihar Zamfara da kewayenta baki ɗaya gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Ni 'yar takara ce a baya a cikin jam'iyyar YPP, ina takara a ƙarƙashin YPP, Young Progressive Party. Na hito takara House of Reps Anka Talatan Mafara. Amma duba da jajircewa irin ta wannan gwamnati ta Bello Muhammad Matawalle Bardan ƙasar Hausa, na ga ya dace a ce na zo na mara mishi baya ya cimma gacin shi na ganin mun samu wannan kujera ta 2023. Ina son in ƙara yi ma mutanen jihar Zamfara bayanin cewa wane ne Bello Muhammad Matawalle Bardan ƙasar Hausa. Ina son kuma in yi ma mutanen jihar Zamfara da kewayenta da ma duniya baki ɗaya tuni cewa Bello Muhammad Matawalle duk mutumin da zai iya ganin ya ce ta jihar shi daga irin wannan ukuba ta hushin Ubangiji, to ba ƙaramin mutum ba ne. Sannan ba ƙaramin mutumin da ke son ya ga ya taimaki jihar shi da al'ummar shi ba ne.
Kasancewa wannan jam'iyya da kike yi, jam'iyya ce wadda za mu iya cewa tana ɗaya daga cikin jam'iyyu a jihar Zamfara, kuma ke ma takara ce. Menene ya ƙara baki sha'awa na aji takararki, da kuma gashi akwai jam'iyyu kama da jam'iyyar PDP da Accord da sauransu, amma kika zaɓi jam'iyyar APC? Menene ya jawo hankalinki?
To gaskiya a gurguje, abin da ya jawo hankalina na ganin in mara ma wannan gwamnati baya shine duba da jajircewa irin ta Bello Muhammad Matawalle. Mutum ne mai jajircewa wanda a ɓangaren siyasa sai da ya ga ya yi ruwa ya yi tsaki, ya haɗa kai da sauran shugabannin da suka mulki jihar Zamfara. Ma'ana ina nufin sulhu. Kowa kuma ya san wannan sulhun ya kawo alkhairi. Domin yanzu in ka duba duk mutanen da suka mulki jihar Zamfara sun dawo sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suna tafiya ɗaya, suna tafiya a manufa ɗaya, kuma suna aiki tare da juna. Wannan shine dalilina.
To da ƙarshe, wace gudunmawa za ki bayar a wannan zaɓe da zai gudana a ranar Asabar, kasancewa uwaye mata da kuma mata suke gudanar da zaɓe a dukkan mazaɓu a kuma rumfunonin zaɓe?
To alhamdulillahi, ɓangare na mata, tabbas mata suke zaɓe. Because mace in tana da 'ya'ya shida, Idan tana jam'iyyar APP, to ka tabbata cewa mijinta in yana wata jam'iyya, to macen nan da 'ya'yanta sai ta ga ta yi yunƙurin jawo hankalinsu, ko da ba su da wannan ra'ayi, sun mara ma abin da taka ra'ayi baya, sun zaɓe shi. A ɓangaren mata, alhamdulillahi, ina da mata, kuma alhamdulillahi dai a ɓangaren mata muna wayan musu da kai, muna shiga muna nuna musu manuhohi na wannan gwamnati, kuma insha Allahu muna da ƙudurora akan mata. Idan wannan gwamnati ta kahu, za a duba matsalolin mata, kuma za a taimaki mata, za a ba su abubuwa na yi na dogaro ga kansu. Duk da dai alhamdulillahi ita uwar gidan gwamnan jihar Zamfara.
Kida a cikin wannan jam'iyya, wani irin canji na ci gaba za mu iya cewa kin samu bisa ga waccan tafiya ta jam'iyyar da ke baro?
To, alhamdulillahi, ala kulli halin zuwa yanzu zan iya cewa alhamdulillahi, because na samar da wasu aikace-aikace, na samar da kuma ƙungiya wadda tana tafiya a ƙarƙashina mai suna Hajiya Umma Lawali ES Consultative Network in Support of Matawalle. Alhamdulillahi, ƙungiya ce wadda ta zaga 14 local government, kuma tana da abubuwa da dama na ƙayatarwa, kuma zan yi iya bakin ƙoƙari na in ga wannan ƙungiyar ta yi ma wannan gwamnati aiki, insha Allahu.
Kamar da me da me kuke yi a kowace local government in kuka je?
Eh, muna wayar da kan mata. Alhamdulillah, muna wayar da kan mata.
Na dogaro da kai ko me?
Na dogaro da kai. Muna wayar da kan mata na su dogara ga kansu. Kuma insha Allahu za mu ƙirƙiro da wasu ayyuka na ganin mata sun dogara da kansu, na bawa mata tallafi. Kama da sana'o'in hannu, sana'o'i na cikin gida da dai abubuwan da suka sawwaka insha Allahu. Ina ma mata albishir da cewa in Allah ya yarda, idan wannan gwamnati ta kahu, to su samu rayuwarsu cewa insha Allahu kowace mace za ta samu abin dogaro ga kanta. Za ta samu sana'a, za ta dogara ga kanta, wadda za ta tallafi kanta har ta samu ta tallafi wasu mata 'yan uwanta insha Allahu. Wannan su ne ƙudure-ƙudurenmu.
Haka. To, kasancewar gashi ana tunkarar zaɓen da za a yi na gwamnatocin jihohi da 'yan majalisun dokoki, ban sani ba ko akwai kira ko shawara da zaki ba mata 'yan uwa, kasancewar ana cewa mata su ne suka jajirce a wajen ganin cewa an samu cikakken sa ta hanyar ƙuri'a da maza. Ko gaskiya ne haka?
Eh, gaskiya ne. Su ma mazan sun sani mata su ne jajirtacci a fagen zaɓe. Ina kira ga mata 'yan uwana da na san kuna da ƙoƙari kuma kuna dagewa idan irin wannan aiki ya taso. Mata, ku ƙara ƙoƙari, ku ƙara jajircewa, kuma ku dage, ku hito ƙwanku da kwarkwatarku, ku mara ma wannan gwamnati baya. Insha Allahu za ku ji daɗi kuma za ku ce gwara da aka yi. In Allah ya yarda, mata a ƙara jajircewa, a ƙara ƙoƙari. Wannan shine kirana ga mata. Kuma akwai albishirori da yawa insha Allah waɗanda zan yi ma mata, kuma ba wai ga baki zan faɗi su ba, a aikace zan nuna su, za su gani da idanunsu insha Allah.
To, su 'yan uwa maza fa?
To, maza dai ai ku mata, maza kun san mata muke zaɓe. Insha Allah. To kuma in Allah yadda muna gaya ma maza su ma fa sai sun dage, don wanga karon sai mun ba su kashi insha Allah.
To, muna godiya ƙwarai.